لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mala yana kawo dalilai wanda yake nuna cewa aikata abubuwan da Allah ya umarni da su yana gaba da barin abubuwan da Allah ya hana. To sai ke cewa na tara, cewa tarkal mahzuri la yakunu qurbatan ma lam yuqarinhu fi'lul ma'mur. Duk wani abu da zaka bari da Allah ya ce a bari ba zai iya zama ka samu kusanci da Allah ba dan ka bar abin, sai ya haɗu da wani abu da Allah ya umarni da shi. Wato shi kaɗai barin ba zai iya zama ɗa'a ga Allah subhanahu wataala ba. Ka bar wani abu da Allah ya ce ka bari, kawai ka bar shi kawai, barin shi kaɗai ba zai zama ɗa'a ba sai ya haɗu da wani abu da Allah ya umarni da shi. Shi ne ya ce da a ce bawa zai bar dukkan wani abin da Allah ya ce a bari, to wannan ba zai sa ya samu sakayya daga Allah ba har sai ya zanto yana da imani. Sai ya zanto yana da imani. Imani wani abu ne da Allah ya umarni da shi, ya yi umarni da a yi imani. To in dai babu imani dan kawai ya bar wasu abubuwa saboda ya taso ba ya da sha'awar su, baya son su, yana kyamar su, yana wannan ba zai sa ya samu lada ba. Idan kafiri ya bar zalunci ko ya bar shan giya ko baya zinace zinace ko baya kaza baya kaza, wannan rashin aikata laifukan ba zai sa Allah ya ba shi lada ba, saboda ba imani. Sai da imani ne Allah subhanahu wataala yake ba da ladan ka bar abin da baya da kyau. In kana mumini ka bar abu dan Allah, to sai Allah ya baka lada akan wannan abin da ka bari. To ashe kaga dukkan wani abu da zaka bari ba za ka samu ladan barin abun ba sai ya haɗa da aikata wani abu da Allah ya umarni da shi, shine imani ko kyakkyawan niyya ga yi abin dan Allah. Shine ya ce wa kadhalika al-ma'mun la yakunu tarkuhu lil mahdhuri qurbatan hatta yuqarinahu ma'murun niyyati. An-niyya ana nufi an-niyya salihah, al-ikhlas. Duk abin da zaka bari a matsayinka na mumini ba za ka samu ladan barin abin ba sai ka bar shi da kyakkyawar niyya. Duk wani abin da Allah ya ce a bari ka bari, ba za ka samu ladan barin abin ba sai idan ka yi shi da kyakkyawar niyya. Wato ba tilasta haka aka yi bai sa ka bari, ba ƙarfinka ne aka fi ba shi ya sa ka haƙura, ba riya ce ba don a ce kai mai haƙuri ne ko kai mai kaza ne shi ya sa ka bari. A'a, ka bari ne kawai don Allah. To a lokacin ne barin zai maka amfani. Ashe kaga Umar al-ma'muru kenan yana gaba da al-manhiyu. Dan ka bar abin da Allah ya hana kawai ba za ka samu ladan barin ba in ba ka bar shi dan Allah. Mutumin da ya bar sata saboda ya yi rauni, ya tsufa, ba ya da ƙarfi ko ba ya da lafiya, wannan ba zai sa ya ce kuma yanzu tunda ba ya sata ba ana ta rubuta mishi lada. A dalilin me? Ai bai bar shi dan Allah ba. Mutumin da ya tafi zai yi sata, mai gidan ya fafaro shi, ya koro shi, ya zo gindin bishiya yana haki yana huci, ya ce to na haƙura dan Allah. Kaga ba wani lada, ba dan Allah ya haƙura ba, saboda an fi ƙarfinsa ne, da ya samu dama zai sata sa. To duk abin da ka bar shi ba dan Allah ba, dan wani dalili daban na duniya, to wannan baka da lada a kansa. Ko ido ya maka yawa, tunda ya zo zai yi sata sai ya ga duk ana ta kallon shi ko ina, sai ya haƙura, sai ya juya ce to na bari, na fasa satar. Wannan ba zai sa ya samu lada ba, saboda idanuwa ne suka hana shi satar. فافتقر ترك المنهيات في كونها قربة يثاب عليها إلى فعل المأمور. Shi kaga dukkan wani abin da zaka bari dan Allah wanda Allah ya hana, dukkan wani abin da zaka bari wanda Allah ya hana ba za ka samu ladansa ba sai ya buƙaci wani abu da Allah ya umarni da shi, shine kyakkyawan niyya. Wala yaftaqiru fi'lu al-ma'mur fi kaunihi qurbatan wa ta'atan ila tarki al-mahdhur. Amma shi abin da aka ce aikin da'a ne baya buƙatar sai ka bar wani abu wanda aka hana sannan ka samu ladansa. A nan akwai abin dubawa. Wannan maganar da ya faɗa ba haka take ba 100%, saboda ko da abin da za ka aka yi umarni da shi, shi ma dole sai ka kaucewa abin da aka hana.
Yanzu kaga ayyuka da muke yi, an hana mu mu yi riya. In muka yi riya, ya ɓata aikin. Saboda haka akwai wani abu da aka umarce mu mu kauce masa dan aikin mu ya zama karɓaɓɓe, shine riya, yi dan wani, da as-sum'a, yi dan a ji kayi a riƙa faɗa, da al'ujubu, yi kuma kana jiji da kai da wannan aikin da kai. Duka waɗannan abubuwa idan ya zanto ba a bar su ba a cikin kowane aiki, aiki ba zai karɓu ba. Saboda haka shi ma fi'ilul ma'mur yahtaju ila tarki al-manhi. Al-manhi din shine wannan abubuwan da aka hana, an hana ka riba, riya, an hana ka ujubu, an hana ka ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Shi mutum zai iya yin sadaka, sannan ya sadaka tashi ta zama ba ta da lada, yayin da ya cutar da wanda ya bawa sadakar ta hanyar wasu maganganu da zai faɗa a kansa, ko ta hanyar wani abu da zai aikata masa, ko kuma ta hanyar goranta masa da zai yi. Duka waɗannan abubuwa za su ɓata aikinsa. To Allah ce kar ku ɓata aikinku na sadaka ta hanyar bilmanni, ta hanyar gori, ko kuma ta hanyar cutarwa. Saboda haka shi ma fi'lul ma'muri fi kaunihi qurbatan wa ta'atan yahtaju ila tarki al-mahdhur. Shine yahtaju ila tarki ar-riya wa yahtaju ila tarki al-manni wal adha wa ila akhirih. Duk wasu abubuwa, was sum'ati wal ujub, duk waɗannan abubuwa yana buƙatar a kauce musu. Sai ce walau iftaqara ilaihi lam yaqbal Allah ta'ata man asahu abadan. Akwai ma'asiya wacce ba ta da alaka da aikin da kai, akwai ma'asiya wacce ba ta da alaka da aikin da kai. Mutum ne yana sallah kuma yana sata, sallarsa daban, satarsa daban. Allah zai karɓi sallarsa a inda ya yi ta yadda ya kamata, kuma zai kama shi da laifin satarsa. Saboda kowanne aljihad munfakka ne, ba haɗe suke ba. Saboda haka ba za a ce dan yana sata ba in yayi sallah ba a karɓa ba, ko dan yana cin riba in yayi hajji ba a karɓa ba. Hajjinsa tana nan, ribarsa kuma da ya ci ita ma tana nan. Saboda jihad ne munfakka, kowanne zaman kansa yake. Tunda ya sato kayan sawar wani ya sa a jikinsa kuma ya je juma'a, juma'arsa tana nan, satar kayan wani ne sa kuma shi ma yana nan. Haka ba za a ce sallarsa ta ɓace ba saboda kayan sata ne a jikinsa. Kayan sata suna jikinsa, ana rubuta masa alhakin satar kayan da ba nashi bai amfani da su. Ana rubuta masa, shi kuma mai rubuta masa ladan juma'a shi ma yana rubuta masa. Kowanne yana samun kasansa a ciki, ba inda za nan ba za a rage masa ba, nan ba za a ƙara masa ba. Saboda haka kaga ba za a ce aikata saban Allah zai hana a karɓi aikinka na ƙwarai ba. Inda an faɗi haka to da ba wanda za a karɓi aikinsa, tunda mutum zai saba Allah ba bai san ya saba masa. Mala ya ce al'ashiru, dalili na 10, annal manhiya matlubun i'damuhu wal ma'muru matlubun ijaduhu wal muradu ijadu hadha wa i'damu hadha. Yace shi abin da aka hana, abin da ake buƙata shine a ga babu shi. Shi kuma abin da aka yi umarni da shi, abin da ake buƙata shine a ga ya samu. Wannan ana buƙatar a ga babu shi, wannan ana buƙatar a ga ya samu. Almanhiyu, abin da aka hana, so ake a ga babu shi. Shi babu ake so a gani a mahallinsa. Shi ko wannan da aka yi umarni da shi, so ake a samar da shi, a gan shi akwai shi. Ya ce don haka buƙatar a samar da wannan, a rasar da wannan ne. Fa'iza ƙuddira adamul amraini aw wujuduhuma kana wujuduhuma khairan min adamihima. Da za a ƙaddara wato rasa duka abubuwan guda biyu ko samuwar duka abubuwan guda biyu, wanne ne yafi? Da a rasa su su duka, da a samar da su su duka, wanne ne yafi alkhairi? Samar da su su duka biyun yafi alkhairi sama da rasa su su duka biyu. Misali, sallah da shan giya. Sallah da shan giya. Sallah ana so a ga an samar da ita, ga samu mutum yana sallah. Shan giya kuma ana sa a ga an rasar da shi, a ga mutum baya shan giya. To da za a kaddara rasa sallah da shan giya duka, baya shan giya kuma baya sallah.
Ce gashi baya shan giya baya sallah, wannan kuma yana shan giya yana sallah, wanda ya shan giya ya sallah. Saboda kaga a fi'ilul ma'mur kenan yana gaba da tarkul mahzur. Saboda ka a samu sallar da shan giyar ya fi a rasa sallar a rasa shan giyar duka. Wannan zai zama mumini ne mai sabo, amma wancan zai zama kafiri ne, baya shan giya kuma baya sallah, kaga ba musulmi ba kenan. Wannan kuma yana shan giya yana sallah, kaga musulmi ne mai saban Allah. Kafin a hana shan giyar ba sha kai la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun ba. Kaga ba a hana sallar duka ba, sai aka ce kada ku sha giya lokacin, kada ku kusanci sallah lokacin da ku sha giya, har sai kun san me kuke faɗa, wato har sai hankalinku ya da jikinku, wannan mayan na giya ya rabu da ku. Kaga ashe ba a hana su yin sallah ba, za su yi sallah amma kada su yi sallah lokacin da suke cikin mayan giya. To da a rasa biyin gara a samar da biyin duka. Fa innahu idza udima al-ma'mur lam yanfa adamu al-mahzur. Domin aka in aka rasa abin da aka yi umarni da shi shine sallah a nan misali, a misalin da muka bayar, to rashin shan giya ba zai amfane shi ba. In ya zanto baya sallah shine adamul ma'mur, to rashin shan giyar da baya shan giya sai ya amfana da wannan, ba zai amfana da wannan ba tunda dai baya sallah. Wa idza wujida al-ma'mur qad yusta'anu bihi ala daf'i al-mahdhur aw ala daf'i atharihi. Amma idan aka samu abin da aka yi umarnin da shi, tana yi wa ai amfani da wannan abin, aikata wannan abin da aka yi umarni da shi wajen raba shi da wannan abin da aka hana shi din, ko kuma a rage masa tasiri. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce qimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. As-salatu tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Kaga idan ya zanto yana aikata munkari, yana aikata alfasha, amma yana sallah, to akwai yiwuwar sallar na ta yi masa tasiri ta hana shi munkarin. Ashe samuwar abin da aka yi umarni da shi yana tasiri, ko da kuwa akwai abin da aka hana tare da mutum. Wanda aka gaya wa annabi yana sata, annabi ya ce satanhahu salatu. Annabi ya tambaye shi yana sallah, suka ce yana sallah, annabi ya ce sallarsa za ta hana shi. Saboda inda zai tsayar da sallah a lokacinta, ya kula da ƙa'idojinta, ya yi ta cikin jama'a, to yau da gobe za ta gyara masa zuciya, zai daina laifin da yake. Saɓanin da a ce baya yi gaba ɗaya. Sannan ya ce au ala dafi atharihi inna alhasanat yuzhibna sayyi'at. Wanda ya zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci matar da ba tashi ba. Annabi ce kayi sallah tare da mu? Ya ce eh. Annabi ce innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. Saboda haka hasanar da za ta zo bayan laifi za ta iya shafe laifin. Cewa atbi sayyi'atul hasanata tamhuha, ka bibiyi mummunan aiki da kyakkyawa sai kyakkyawar ta goge mummunar. Fa wujudul quwwati wal marad khairun min adam al hayati wal marad. A ce mutum yana da ransa amma ba shi da lafiya, ya fi a ce lafiyar salau amma ba shi da lafiya. Haka ne? Saboda haka a samu sallah da shan giya ya fi a rasa sallah a rasa shan giyar gaba ɗaya. Mala ya ce alhadi ashar, fuska ta 11. Anna babal ma'mur alhasanatu fihi bi ashri amsalha ila 700 dhayf. Babin abin da aka yi umarni da shi, kyakkyawan aiki ɗaya ana nuɓanya shi da ladan kwatankwacinsa 10. Kyakkyawan aiki ɗaya ana ruɓanya shi da ladan kwatankwacinsa 10 har zuwa ninki 700, har zuwa ninki ba iyaka. Wato mutumin da zai aiki kyakkyawa guda ɗaya, to za a ba shi ladan aiki irin wannan 10. Kai sallah ta azahar ɗaya, za a baka ladan sallah azahar 10.
In kai la'asar ɗaya kana da ladan sallar la'asar 10. Wannan duka hasanat haka suke. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Shi duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki yana da kwatankwacin ladansa 10. Babu wanda zai yi aiki kyakkyawa kuma a bashi lada ɗaya ƙwara ɗaya ƙwallin ƙwal, babu shi. Duk wani aiki da kai alhasana bi ashrati amsalha. To idan abin yayi kyau sosai Allah ya ga dama sai ya ninka shi ma 700. Kowane aiki ɗaya sai ya ninka maka ladan shi 700. Wancan goman confirm ne, kowa yana da shi. Ba ku yi magariba a nan ba? To kowa magariba goma goma aka ba shi. In za a yi a isha'i to kowa za a ba shi wannan confirm, wannan ba mana ganin ragi. To a cikin mu kuma akwai wanda za a ninka masa har zuwa 700. An ce har zuwa 700 akwai wanda za a ninka masa 20, 30, 40, 50, 60, 70, 100, 150, 120, haka har zuwa 700. Kowa gwargwadon kuma irin kyautata sallar da ikhlasinsa da waye da waye, sai kuma a yi ta kakkarawa. Amma goman nan kowa zai same ta ta farko. An gane, sai dai in ba sallah yi ba, sai dai in birin birin yayi. To kuma daga 700 ɗin nan ma ba a tsaya ba, za a ci gaba da kuma ninka maka, ci gaba da ninka maka, ci gaba da ninka maka, ila ad'afin kathira, zuwa ninkin ba iyaka. Shine fadar Allah da ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Fi kulli sunbulatin mi'atu habba shine 700, sannan wallahu yudha'ifu liman yasha shine ila ad'afin kathira. To wannan babul hasanat kenan, babul hasanat, ayyuka na ƙwarai, wannan shine ladansu, shine ladansu. Wa babul mahdhuri as-sayyi'atu fihi bimithliha. Amma babin abin da Allah ya hana, ce kada ai kaza, kada ai kaza, kada ai kaza, to duk mutumin da yayi mummunan aiki ɗaya, to za a rubuta masa laifin mummunan aiki ɗaya ƙwallon ƙwal. Ba za a rubuta masa laifin mummunan aiki biyu ba, wato ba za a ninka masa laifin ba. An fahimta? Wannan laifin mummunan aikin guda ɗaya shi za a rubuta masa. Idan laifin mummunan aikin zai yi shekara 50 ne a wuta, to iya 50 ɗin nan zai yi, ba za a rubuta masa kuma 100 ba. An gane? Iya wannan laifin ba ɗaya za a rubuta masa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, shine sakamakon mummunan aiki mummuna sakamako irinsa, mithluha irinsa. To shine sai malam ya ce wa hiya bi sadadi zawali bit tawbati wal istighfari wal hasanati al mahiyati wal musibati al mukaffirati واستغفار الملائكة للمؤمنين واستغفار بعضهم لبعض وغير ذلك. To wannan mummunar ɗaya ita ma akwai yiwuwar ta a share ta. Ita mummunar ƙwaya ɗaya akwai yiwuwar a share masa ita ta hanyoyi daban-daban, ko dai ta hanyar ya tuba Allah ya share masa. Ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, ya tuba an share masa. Wal istighfari, ko kuma ya nemi gafara, Allah ce ya gafarta masa. Wal hasanatil mahiya, ko yayi wasu ayyuka kyawawa da za su shafe wannan abin. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Wastighfar wal musibatu al mukaffira, ko kuma Allah ya jarrabe shi da wata musiba, da wata jarraba da za ta zama masa kafara, sai ya zama ta kankare masa laifukan nasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko kaya mumini ya taka, sai Allah ya kankare masa zunubinsa da wannan raɗaɗin ƙayar da ya taka. Saboda haka Allah yana iya jarrabarsa da wani abin da zai kankare masa kuma wannan laifin guda ɗaya. Wastighfarul mala'ikati lil mu'minin wa yastaghfiruna lil ladzina amanu. Mala'iku suna nema wa mu'minai gafara a kullum.
Tana yi wa ya shiga cikin wannan alfarmar, mala'iku su nema masa gafara, Allah ya gafarta masa wannan ƙwaya ɗayar. Wastighfari ba'dihim li ba'd, ya junan mu muna nema wa juna gafara, Allah ka gafarta ma wani, Allah ka yafe ma wani, duk muna yin wannan. Shi ma zai iya samun wannan tagomashin, Allah ya yafe masa wannan guda ɗayan. Wa ghairi zalika, da hanyoyi daban-daban wanda zai sake maimaita su a wajihi na shafi. Wa hadha yadullu ala annahu ahabbu ila Allah min adami al-manhi. Wannan yana nuna kenan mutumin da ya bar ya aikata kyakkyawan aiki ya fi wanda ya bar mummuna a gurin Allah. Sai dai abin tambaya a nan. Anan yana maganar as-sayyi'atu sayyi'atun mithluha. Amma tarku sayyi'a hasana ne, tarku zamb hasana ce. An gane? Mutumin da ya bar laifi bai aikata shi ba dan Allah, yayi hasana ne. Kamar yadda ya zo a cikin annabi a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, ce man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat lahu hasanatan kamila. Mutumin da ya himmatu ya ƙudiri aniyar zai aikata mummunan aiki sai bai aikata ba dan Allah, to za a rubuta masa cikakken lada, wato cikakkiyar hasana. To idan barin laifi mutum ya bar shi dan Allah hasana ce, to alhasanatu kuma bi ashri amsalha, kaga an koma shi ma fi'lul ma'mur, daidai yake da fi'lul ma'mur. Saboda wannan wajihin ba zai ba shi ƙarfi ba a cikin hujjojin da yake bayarwa, saboda shi ma tarkil manhi ai ba ana magana ne akan aikata mummuna ba da aikata kyakkyawa, ana magana ne akan aikata kyakkyawa da barin mummuna. Shi kuma nan yayi magana ne akan aikata kyakkyawa da aikata mummuna. Akwai bambanci ko babu? Aikata kyakkyawa alhasanatu bi ashri amsalha, aikata mummuna wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Amma kuma ai ba wannan magana ake ba, ana magana ne akan fi'lul ma'mur da tarkul manhi. Fi'lul ma'mur hasana ce, wal hasanatu bi ashri amsalha. Tarkul manhi ita ma hasana ce, wal hasanatu bi ashri amsalha. Saboda haka a nan babu wani fifiko. An gane? Saboda haka wannan wajihin ba zai goyi bayan sa ba. الثاني عشر دليل نشابيو ko fuska ta 12, أن باب المنهيات يمحوه الله سبحانه وتعالى ويبطل أثره بأمور عديدة من فعل العبد وغيره. شي باب المنهيات أبوبوان da Allah ya hana babin su, Ubangiji yana shafe su da abubuwa da yawa wanda bawa ne zai aikata da kansa. Abubuwa ne da yawa idan bawa ya aikata za su iya zamo sanadiyar mummunan aikin da ya aikata kuma ba zai masa tasiri ba. Fa innahu yubtiluhu bitawbati nasuh. Abu na farko tuba. Tuba Allah subhanahu wataala yana yafe wa mutum idan ya tuba. Huwa allazi yaqbalu at-taubata an ibadihi. Shine yake karɓar tuban bayansa idan bawa ya tuba. Qabilu ghafiru dhanbi wa qabilu at-taubi. Allah yana gafarta zunubi kuma yana karɓar tuba. Saboda haka duk bawa idan yayi laifi ya ce wa Allah ya tuba da gaske daga zuci, to Allah zai karɓi tubansa. Ya karɓi tubansa kuma zai yafe masa, zai goge masa abin da ya riga ya aikata na laifinsa. Sannan wal istighfar, abu na biyu istighfari. Istighfari shine mutum ya riƙa astaghfirullah bayan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shar'anta mana, ba ma ba cikin sallah an shar'anta mana neman gafara a ruku'u, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin ruku'u yana neman gafara. Hakanan idan bawa ya gama sallah yana astaghfirullah sau uku, astaghfirullah, astaghfirullah. Hakanan a kowane lokaci an shar'anta mutu bawa ya nemi gafara. To duk wannan neman gafara yakan zama sanadiyar yafe masa wasu laifuka da ya aikata. Wa bil hasanatil mahiya, sannan kyawawan ayyuka su ne abu na uku. Kyawawan ayyuka da zai yi za su wato shafe masa munanan ayyuka da yi. Kamar yadda Allah ce ka tsaye da sallah, innal hasanati yuzhibna sayyi'at.
Kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Wa bil masa'ib al mukaffira, haka nan wata musiba da za ta samu bawa, wanda shine abu na huɗu, shi ma za su iya zama masa kaffara. Allah ya jarrabe shi da wata jarraba da ba zai ji daɗin sa faruwar ta gare shi ba, sai ta zama masa kaffara. Wa bistighfaril mala'ika, wannan shine abu na biyar, mala'iku suna nema wa mu'minai gafara ba dare ba rana, zai shiga cikin wannan alfarmar ya samu gafarar zunubansa. Wa bi du'a'il mu'minina, haka na addu'o'in mu'minai su ma za su iya masa tasiri su gafarta masa laifinsa, a gafarta masa laifinsa. Malai ce fa hadhihi sittatun fi hali hayati, wannan abubuwa shida lokacin da mutum yake da rayuwarsa, yake wato yake duniya, waɗannan hanyoyi guda shida duk za su iya masa amfani wajen a yafe masa laifinsa. Wa bi tashdidil mauti wa karfihi wa siyaqihi alaihi, haka nan da tsananta masa mutuwa, da tsananta masa mutuwa da kuma irin baƙin ciki na mutuwar da zai same shi, da yadda mutuwar za ta zo masa. Lokaci idan ya zanto bawa mai laifi ne, aka zo karɓar ransa, to za a tsananta masa wajen karɓar ran. Zai shiga damuwa da baƙin ciki da tashin hankali da tsananin mutuwa. Wannan tsananin mutuwar ita ma tana iya zamo masa kafara na abubuwan da ya baya. Fa hadha inda mufaraqatihi ad-dunya, lokacin da ya zo barin duniya. Wa bi hawlil matla, haka nan da abin da zai gani na ban tsoro yayin da aka binne shi, abubuwan da za a bijiro masa na muyagun ayyukansa su tayar masa da hankali. Wa raw'atil malakaini fil qabr, da yadda mala'iku za su bijiro masa a cikin kabari domin su yi masa tambayoyi kuma ya firgita ya tsorata. Wannan ita ma masifar da za ta shiga tana iya zama sanadiyar kankare masa wasu laifuka. Wa daqtatihi wa asratihi, haka nan da mahatsar kabari da tatsarsa. Kabarin kowa zai matse shi, duk wani mai mamaci in aka sashi a kabari, kabarinsa zai matse shi, sai ta wani tafi ta wani. Annabi yana cewa inna lil qabri damma law naja minha ahadun la naja minha Sa'd ibn Mu'az. Al qabru, kabari yana da wata matsa, yana da tatsa, da akwai wanda zai kuɓuta daga gare ta da shine Sa'ad ibn Mu'adh, sayyidul Aus, shugaban kabilar Aus, wanda lokacin da ya mutu sai da al'arshin Allah ya girgiza. Ce ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad, yayi mutuwar shahada. To amma duk da haka da aka binne shi, annabi yake cewa akwai wata matsa da kabari yake wa mumini, da akwai wanda zai tsira daga gare ta da Sa'ad. To shi ma sai ta riske shi, sai dai kowa da gwargwadon yadda za ta riske shi, gwargwadon irin yadda ya je wa Allah, da irin nauyin ayyukan ƙwarai ko nauyin munanan ayyuka. To ita kanta wannan matsar ga mumini mai sabo tana iya zamowa sanadiyar kakkaɓe masa wasu laifukan kuma. Wa bi shiddatil mawqifi, sannan tsayuwa a filin mahshar in an tashi mutane ranar gobe kiyama, tsayawa gaban Allah subhanahu wata'ala domin hisabi. Idan mai laifi ya tsaya gaban wanda zai masa hukunci, babu shakka zuciyarsa ciki take da tsoro, bare ya tsaya gaba ga ubangijin duniya duka, ubangijin sama da ƙasa. Babu shakka irin abin da zai same shi na firgici da tsoro da tashin hankali ba ƙanƙani ba ne. Wa ana'ihi wa su'ubatihi, da wahalar da take cikin wannan tsayuwar, ita ma tana iya zamowa sanadiyya na kankare masa wani laifinsa. Yana sane da hadisin Abdullahi dan Umar, lokacin da Allah zai kira wani bawa ya jefa masa suturarsa, ma'ana ya suturce shi daga shi sai shi, ba a gaban sauran halittu ba. Allah subhanahu wataala ya riƙa lissafa masa laifukansa, Ce ba kayi kaza ba, ba kayi kaza ba, ba kayi kaza ba, bawa yana ta cewa yayi, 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 ba ɗaya da zai musa, saboda ba wurin yayi musu ba ne. Har sai ya gama sakankancewa kawai za a ce a cifke shi a tafi da shi wuta, saboda ga laifuffuka an zana masa, ko mai zana masa shine Allah. To a lokacin sai Allah ce to na suturta ka a duniya, na rufa maka asiri, yawa ba a san ma kayi waɗannan laifukan ba. To idan na rufa maka asiri a can, anan ma na rufa maka asiri kuma na gafarta maka. To yayin da ake karanto masa waɗannan laifuffuka, Ubangiji da kansa yana gaya masa, shi kuma yana ikirari, wani irin ya za ka fasa zuciyarsa ka ganta. Kawai jira yake a ce khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu. To kawai kwatsam sai ji a ce an rufa maka asiri a duniya, anan ma an rufa maka asiri, tafi aljanna. Wa bi shafa'ati shafi'ina, wannan shine na 11. Shafa'ati shafi'ina, ceton masu ceto. Annabawa za su yi ceto, salihai za su yi ceto, annabin ceto zai yi ceto, zai cuci duk wani mumini da Allah ya yarda da shi kuma ya ba da izinin a cece shi. Babu wanda zai yi ceto a ranar gobe kiyama sai wanda Allah ya masa izini ya yi ceto, sai kuma ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Saboda haka ceton kaga duk gaba ɗaya na Allah ne. Shi yasa Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Ce ceto gaba ɗaya na Allah ne. Yasa a gurin Allah ake roƙon ceto, ba a roƙonsa gurin wani, sai dai a roƙi Allah ceto. Allah ka sa mu a cikin ceton annabawa da manzanni, Allah sa ka sa mu cikin ceton annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda nashi ne, kuma ba mai yin sa sai da izininsa. Zallazi yashfa'u illa bi iznihi. Wane ne zai yi ceto in ba da izininsa ba? Ashe kaga inda izininsa za a yi ceto. Wala yashfa'una illa liman irtada. Sannan ba za su ceto wani ba sai wanda Allah ya yarda da shi. Sai Allah ya yarda da shi, ya ce a cecuwa ne na yarda, to sannan za a cece shi. Wa bi rahmati arhamir rahimin, sannan kuma da rahamar mafi jin kan masu jin kai shine Allah. Saboda haka idan annabawa sun yi ceto, salihai sun yi ceto, Allah ya ceto ba wanda ya rage illa rabbul alamin. Don haka Ubangiji ya damƙi damƙa daga cikin wuta ya watsa su aljanna, kuma damƙa watsa su aljanna. To duk waɗannan hanyoyi ne da Allah subhanahu wataala zai samarwa da mumini mai sabo rangwame. Shi yasa ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakat. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala rahamarsa ta yalwaci komai, amma a ranar lahira zai rubuta ta ga waɗanda suka yi imani, suke kiyaye dokar Allah. Da haka akwai wannan rahama. Shi yasa mumini mai saban Allah, gida ta ahlus sunna, ba a yanke masa hukunci da cewa shi ɗan wuta ne, dan ba a san me Allah zai yi da shi ba. Tana yiwa ɗaya daga cikin abubuwan nan 10 su amfane shi, baka sani ba. Za ba za ka yanke masa ɗan wuta ba, haka nan ba za ka yanke masa ɗan aljanna ba. Ba wanda ake yanke masa hukuncin tabbas ɗan aljanna ne sai wanda Alƙur'ani da sunna suka yanke masa hukuncin ɗan aljanna ne. Su ne sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa albishir, ko Alƙur'ani ya ce radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Waɗannan Allah subhanahu wataala ya riga ya ba da labari game da su cewa ya yarda da su. Wanda duk Allah ya yarda da shi waɗan aljanna ne. Saboda yardar Allah ta fi komai ma a cikin ni'imomin gidan aljanna, wa ridwanu min Allah akbar. Duk wanda Allah ya yarda da shi to wannan confirm, ba mu da tababa cewa dan aljanna ne. Amma baya ga waɗannan sai dai kyakkyawan fata da ake yi wa wato masu kyawawan ayyuka, wasu kyakkyawan fatan ɗan aljanna ne. Haka nan ba wanda za ka yanke ma ɗan wuta ne sai wanda Allah ya yanke masa ɗan wuta ne, wanda kuma Yanzu babu wahayi, sai dai ka ce wa mutum kana aikata ayyuka irin na 'yan wuta, abin nan da kake aikatawa ga sakamakonsa ranar gobe kiyama, Allah ya ce zai yi kaza, zai yi kaza akan wanda yake aikata kaza. Shi wannan da kake wa'azi baka san yaya makomarsa za ta kasance tsakanin shi da Allah ba, amma kuma wannan ba zai hana kai masa wa'azi ba. Dan wasu suna ɗaukan cewa ai tunda ba wuta da aljanna a hannunka to ka daina magana akan laifuffukan mutane. A in haka ne da Alƙur'ani ba zai sauka ba. Da kuma bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce to shikenan a tattara Alƙur'ani a je a kai shi gidan tarihi a aje shi, saboda yanzu ba wanda za a yi mawa'azi da shi. Alƙur'ani cike yake da bayanin ayyuka na 'yan wuta da ayyuka na 'yan aljanna, saboda haka ba za a fasa gaya wa mutane ba. Allah subhanahu wata'ala cewa wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, kayi wa'azi da alqur'ani ga waɗanda suke tsoron narkona. Mai tsoron Allah shi ake wa'azi da alqur'ani. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kayi wa'azi, wa'azi yana amfanar da mu'minai. Saboda haka in mutum mu'mini ne zai amfana da wa'azi, amma mutum ya ce ba ka da wuta ba ka da aljanna gare da mun wa'azi, wannan ba magana ce ta mu'mini da ya san abin da yake ba. Magana ce ta 'yan tasha jahilai waɗanda ba su san Allah ba. Sun fi so kawai duk abin da suke kai shiru a zuba musu ido su yi ta yi kuma su jawo mutane musiba. Idan ta zo kuma za ta taƙaita a kansu ba, za ta shafi kowa da kowa. Yanzu musibin da muke fama da su, ai da yawa wasu abubuwan mu muka jawo kansu, kuma wasu ne daga cikin mu suka jawo mana. Wannan dan ma ana wa'azi ana faɗakarwa. To akwai waɗanda shaiɗanunsu suke gaya musu, ku gaya wa mutane su daina muku wa'azi, saboda ba su ke da aljanna da wuta ba. Shi mai aljanna da wutan shi ce kai wa'azi, shi wanda yake da aljanna da wutan shi ce ayi wa mutane wa'azi, a gaya musu abin da suke yi kaza ne, mai yin kaza ga laifin da Allah, ga hukumar da Allah ce zai masa. Wannan ba ni da nufin cewa kai ma sai ka haɗu da wannan hukuma ba, amma dai ka sani dan ya zanto hujja ne ta tsayu gare ka ta Ubangiji subhanahu wataala. To shine malam ya ce fa in ajizat anhu hadhihi al-umur fala budda lahu min dukhul an-nar. In duka waɗannan abubuwan 11 da ya ambata ko 12 ma, in dukansu ba za su iya kwatar bawa ba, to dole sai ya shiga wuta. Wanda zai nuna maka duk wanda ya yarda ya shiga wuta, to wanda ya kai matuƙa ga zama halakakke asararre. Ka duba hanyoyin da za ka kuɓuta ba kaɗan ba. Allah subhanahu wataala ya sanya hanyoyin kuɓutar bawa ba kaɗan ba ne. Tun daga yadda zai riƙa lullunka masa ladansa, duk wani aiki ɗaya kai a lullunka maka, a lullunka maka, a lullunka maka. Sannan kai laifi a sa maka ɗaya ƙwaya ɗaya tak, shi ma ƙwaya ɗaya tak ɗin akwai yiwuwar waɗannan abubuwa su zo su shafe shi, amma duk da haka bawa ya tafi wuta. Wannan ya nuna ƙarshe wajen lalacewa. Wa yakunu lubthuhu fiha ala qadri baqa'i khubsihi wa darani. To sai ya zanto zamansa a cikin wuta gwargwadon yadda wato ƙazantarsa take da kuma dattin jikinsa. Ita wuta, Allah subhanahu wata'ala wutar da za a sa muminai masu saɓo, wuta ce wacce take wanke musu ƙazanta da datti. Wutar wanke ƙazanta ce da datti. Shi yasa wutar da za a sanya usatul mu'minin ba ita ce wutar da za a sanya kuffar ba. Kafirai wutar su daban, mu'minai ma masu saɓan Allah su ma wutar su daban. Su waɗancan wutar su in suka shige ta la ya mutu fiha wa la Yahya. Haka zai gama rayuwarsa, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Haka za a yi ta musu azaba, fatar jikinsu da naman jikinsu gaba ɗaya zagwanye, a sake canza musu wasu, a sake ci gaba da yi musu azaba, haka za a yi ta yi ba ranar karewa. Amma shi mumini zai shiga domin a kawar masa da ƙazantar saɓon Allah da ya yi a duniya, da dattin da ya kwaso na duniya. Ita aljanna, aljanna gida ne tsarkakakke, haka babu mai shigarsa sai mai tsarki. Haka idan mutum ya kwaso ƙazanta ta duniya ta saɓon Allah ya je lahira, To za a shigar da shi wannan wurin ne don a wanke masa wannan ƙazantar, sannan a mayar da shi gidan aljanna yana mai tsarki. To idan aka sa shi, to gwargwadon irin yawan ƙazantar da ke jikinsa da dattin da ke jikinsa, gwargwadon daɗewar da zai yi. Wanda ƙazantar da yawa, to kaga zai fi daɗewa. Wanda ƙazantar tashi tsaka-tsaki ne, shi ma haka zamansa zai kasance. Wanda ƙazantar tashi ‘yar kaɗan ce, to shi ma haka dai zaman nashi zai kasance. Fa inna Allaha harrama aljannata illa ala tayyib. Allah baya shigar da wani aljanna sai mai tsarki, sai mutumin da yake tsarkakakke. Fa ma dama daranuhu wa wasakhuhu wa khabathuhu fihi fa huwa fi kir at-tathhir hatta yatasaffa min dhalika al-wasf, min dhalika al-wasakh wal khabath. Yace to matuƙar yana tattare da datti da ainihin dauda da kazanta, to fa huwa fi kirit tathhir, za a sa shi cikin ziga zigin tsarkakewa, kamar yadda ake sa ƙarfe a cikin wuta dan a kawar da dukkan wani datti da yake jikinsa. Haka shi ma za a sa shi a cikin wannan ziga-zigi na wutar jahannama hatta ya tasaffa, har sai ya dawo gare-gare, min zalikal wasqi wal khabath, daga wannan datti da kuma wannan kazanta. Wa amma babul ma'murat, ce to amma babin abubuwan da aka yi umarni da su, fala yabtuluhu illa shirk, babu abin da ke lalata abin da aka yi umarni da shi sai shirka. Shin babu wani abin da yake lalata aiki sai shirka? Haka ne? Ko akwai wasu abubuwa da za su iya lalata aiki ba shirka ba? Ar-ridda, ridda tana rusa aiki. Man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ce wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun, wanda duk ya ridde ba addinin sa ya mutu yana kafiri, to aikin sa ya rushe. Ridda ba dole sai da shirka ba, ba dole sai mutum yayi shirka yake ridda ba. Mutum zai iya ridda ba tare da shirka ba. Kuma zai ɗau alƙur'ani ya sa shi a cikin ƙazanta misali, ko ya zagi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya ƙaryata shi, kaga ba shirka yayi ba. Shirka shine haɗa Allah da wani wajen bauta. Wannan abin da ya sunan shi ridda, to kuma ya rusa masa aiki. Saboda haka ba wai shirka kaɗai ke rusa aiki. Sannan Allah subhanahu wataala, kamar da muka ambata a baya, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɓata sadakokinku ta hanyar gori da kuma cutarwa. Tunda zai ba wani sadaka kuma yana goranta masa, ya ɓata sadakarsa. Kaga ba daidai ba, ba shirka yi ba. Ashe gori ma yana ɓata sadaka, yana ɓata aiki mai kyau. Haka nan al'adha, cutarwa, mutumin da zai ba da sadaka amma sai ya zagi wanda zai bashi, mutumin banza zo ka karɓa, sai ya zage shi sannan ya bashi, kaga akwai cutarwa. Ko sai ya gaggaya masa maganganu, ku ne nan kun damu mutane, kun hana mu sakat, wai mu kaɗai ne muke sadakar nan, baka zuwa wurin kullum, jiya ka zo, yau ka zo, ka ya gaggaya masa maganganu sannan ya bashi, kaga ya ɓata ladansa. Ballantana kuma da zai riƙe bulala, ana bayarwa, ana shauɗa mutane bulala, ana duka, ana basu, ana duka, shikenan ka daki kuɗinka, wace ka daki sadakar ka ko. To kaga wannan duk ba radda bace ba kuma shirka bace, ba kuma ta bata aiki. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɗaga muryar ku akan muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna magana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kada ku kwakwazo a gaban sa, kuna kwarba magana, wato kuna ɗaga murya. Kada ayyukan ku su lalace ba ku sani. Kaga nan rashin ladabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ya jawo aikin wanda ya yi aiki mai kyau kuma ya muna da ladabi ga annabi, aikinsa ya lalace. Ba shirka yayi ba, ba ridda yayi ba, amma kuma ya yi su'ul adabi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aikinsa ya lalace. Saboda haka kaga ashe da Ibn al-Qayyim yake cewa amma babul ma'murati fala yubtiluhu illa shirk, wannan akwai ƙari akai. Ba shirka ɗaya kaɗai ce ta lalata aiki ba, abubuwa da yawa suna iya lalata aiki ba shirka ba. Ina ga lokaci yayi, mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuma na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.